Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Fitar rana kashi na biyu. Bayan watanni 12 Allah ya wa mahaifiyar Hassan rasuwa, mahaifinsa kuma ya bi bayan taron da ta cika kwanaki 40 da rasuwa. Fati ce ta ɗauki ɗansa Aliyu ta ci gaba da renonsa kamar ɗanta na cikinta, har ya girma ya aure, ya auro matarsa Badi'atu. Sai dai zuwa yau kuma ga yadda ƙadara ta juya tarihin rayuwarsu, komai ya koma kamar a mafarki. Hannun Wasima ta ja suka shiga wani ɗan madaidaicin gida ginin bulo, wanda bai da wani tazara da bakin hanya da suka sauka. Kai tsaye Innona ta kutsa kai cikin gidan da sallama a bakinta. Assalamu alaikum, masu gidan nan suna nan kuwa? Wata dattijuwar mata a tsakar gidan da ke kalkale siminti da tsintsiyar laushi a hannunta. Jin muryar Innona ya sa ta ɗago da fara'a akan fuskarta tana faɗin, wa alaikumus salamu, oyoyo oyoyo, maraba da zuwa annannanmu. Barkanku da isowa. Innona ta sauke ajiyar zuciya tana faɗin, Laraba, ina mutanen gidan ne haka naji ko ina shiru kamar wata makabarta? Laraba da ke ƙoƙarin karɓar kayan hannunsu ta ce, sun ɗan zagayin ta'aziyya ne a nan makwabta, amma yanzu nan za su dawo. Ku shigo ciki ku zauna ku sha ruwa. Lale marhaban da zuwa. Tana faɗin hakan ta wuce ɗakinta a gaggauce, cikin sauri ta aje kayan nasu, sannan ta dawo hannunta ɗauke da babbar tabarma. A kan simintin ƙofar ɗakinta ta shimfiɗa musu suka zazzauna. Ta ɗauko kujerar tsakar gida ta ja ta zauna ita ma. Sannu, ina kwana? Wasima ta faɗa da sanyin muryarta mai cike da alkunya tana satar kallon matar. Matar ta yi murmushi tana dubanta, ganin ta kyakkyawa. Sai ta ji ta shige mata rai a lokaci ɗaya. Lafiya ƙalau ‘yan mata, masha Allah, Laraba ta amsa. Daga nan Wasima bata sake cewa komai ba, ta mai da kallon ta ƙasa, sannan ta ƙara nutsuwa sosai saboda bata taɓa zuwa wani waje ba a rayuwarta. Duk sai take jin kanta daban. Matan nan tana sata kallonta ta washe baki cikin raɗa ta ce, "Innono, kar a ce na yi azarbaɓi. Wannan ‘yar ita ce amaryar tamu?" Innono ta kyaɓe baki murya ƙasa-ƙasa tana murmushi, ta ce, ke dai Laraba da son jan gulma kike. Ai dai kya bari har in huta kafin ki tsunduma cikin sana'a ko? Laraba ta yi ‘yar dariya mai ɗan ƙara tana faɗin, kin san goshin amare baya ɓuya. Masha Allah, yarinya shar a ƙauyen Fulani. Wannan ai amarya ce. Innono dai ta kyaɓe baki kawai. Ni yanzu ina na ga ta gulma, yunwa nake ji wallahi. Ko karya ba mu yi ba. Laraba, ki hanzarta ki kawo mana abinci, in ya so daga baya kya ji duk abin da kike son ji. Miƙewa matar ta cikin tsokana ta wuce kicin ta soma ƙoƙarin kawo musu abin taɓawa. Lafiyayyen tuwon dawa ne da miyar kuka ya ji manja da busasshen kifi, dan yanzu nan ma aka kwashe shi. A ɗan tire ɗin silba ta saka musu tare da ruwa sannan ta aje shi a gabansu. Nan da nan Innona suka sauka aka ita da wasu manta da ke cin abincin a hankali kamar ba za ta ci ba. Ba jimawa mata da yaran gidan suka dawo, aiko suka cike gidan da surutunsu. Haka aka riƙa fito da tuwon nan tire-tire ana kawo shi gaban kowa yana jan lomomi. Yara 'yan fici-fici irin bini in bika ɗin nan kawai idan ka ƙirga su za su iya kaiwa su 20. Iyayen ne a tsakiya, su huɗu cas. Kowace ta haɗe uwar ciki da teɓa. Kallo ɗaya za ka yi musu kasan kwainuka ake yi a gidan. Banda sa'o'in juna waɗanda suka ba juna watanni, akwai wanda aka tura su karatun allo a can Yobe State. Anano! Anano! Haka surutu da hatsaniya ta karaɗe tsakar gidan, manya da yara kowa na burin ta saurare shi. Sai can da mai gidan ya shigo sannan aka nutsu, gidan ya ɗauki wani shiru, don kaf yaran gidan nan sun watse, kowa ya fita neman na kai. Aka bar manyan su kaɗai a gidan tare da Wasima da take laɓa a gefen Innono, ta yi shiru tana jin tattaunawar wanda mafi akasari a kanta ne. Ta gama lura kamar aure ake shirin mata, sai dai ko a jikinta, don ba yau ta soma ji ko ganin aure ba. Zamansa a sansanin Fulani ya sa ta fahimtar komai, don daga ya mace ta kai shekaru 9 zuwa 11, a al'adance ma ta isa a mata aure, to wataƙila ita ɗin ma ta kai ne. Kuma ƙawayenta na can ma duk an bijiro da magana aurensu, duk da dai bata san menene auren ba, amma dai haka suke cewa. Dattijon da ke bayani wanda ba zai wuce shekaru 60 ba, ya ce wa matayensa da suke zazzaune a gefensa a kan su shirya tarbar baƙi, don lokacin isowar waliyan ango kawai ake jira, an gama shirye-shiryen komai a fannin amarya. Innono ta ci gaba da masa godiya, tana saka masa albarka tare da ɗanta Kasimu, da ya amince a ɗaura wa jikanta Ɗahira aure da Wasime. Dama can an gaya mata ɗanta Kasimu ya yi sa'ar aure, duk da ta san ƙabila ya auro, amma ta lura kamar matarsa tana iya bakin ƙoƙarinta wajen yi masa adalci. Sosai Inona ta ji daɗi da suka ba ta haɗin kai ta ba wa jikanta Ɗahira auren Wasime. Ba don komai ba, ko don saboda inganta rayuwarta a nan gaba. Misalin ƙarfe 3 na yamma, sai ga su kuwa sun iso, ɗanta Kasimu da matarsa da ɗansu Tahir.
wanda a shekaru ba zai wuce 20 ba. Yaro ne kyakkyawa na bugawa a jarida, ya ma fi iyayen nasa muhibba. Yana da sigar mulki da kuma ƙasaita irin na wayayyun 'yan birni. Shi tun da ya zo ma bai yi magana da kowa ba. Hannu bibi iyayensa suka amshi zancen aurensa, wanda aka ƙulla shi bayan sallar la'asar a ranar Juma'a, a bakin masallacin ƙofar mai kasuwar unguwar Mahuta. Tahir Alkasim Junaid da matarsa Wasima Aliyu Dange a kan sadaki 150,000 lakadan ba ajalan ba. Aure ya ci darajar ɗimbin jama'ar gari saboda rana ce ta cin kasuwar ƙauyen. Da wanda ya san su da wanda bai san su ba kaf an halarta kuma an saka wa auren albarka. Nan da nan mata suka tada 'yan raye-raye da kaɗe-kaɗe na al'ada, guda ya cika tsakar gida da gaske. Kankace kwabo auren da aka yi tsammanin yin shi cikin sirri da tsagaitawa, sai gashi ya yi armashi, har an yi 'yan wasanni na al'ada an tara amarya da ango kuɗi. Matsala ɗaya aka samu, kasancewar wasu mai 'yar ƙarama ce bata ma san me ake yi ba. Shekarunta 9 kacal. Shi ma Tahir san bai ji daɗin hakan a zuciyarsa ba, dan bai sanya zai yi da wannan auren yarintar da aka musu ba. Shi kansa bai shirya aure ba, bai shirya zama miji ba, musamman a yanzu da ya saka zancen karatunsa a gaba. To ina kuma ga ita yarinya ƙarama 'yar shekaru 9, wacce bata ma san zancen me ake ba yanzu. Ya san wannan wani nauyi ne kawai aka ɗora masa, da kuma renon 'ya da aka makala masa. Sai dai shi mai tsananin biyayya ne ga iyayensa, shi yasa bai nuna komai a yanayinsa ba, kuma yake biye musu duk da wayewarsa da ajinsa. Hakan kuma bai hana shi amsar batun nasa hannu bibbi ba. Kuma ma dai auren ne kawai aka ɗaura musu, ba a ce su zama kamar mata da miji a yanzu ba. Sai dai ya san zuwa wani lokaci idan ta girma, hakan zai iya faruwa. Nasiha kam sun shata a wajen Innona da mutanen da aka ba wa waliyancin Wasimi. Dan ba a je ko ina ba ga iyayensa sun ƙwalla Faransa akan yarinyar, jin cewa ita marainiya ce babu uwa babu uba, babu dangi sai Innono. Shi yasa ma Innono ta sa aka haɗa auren da jininta, saboda gudun hannun da Wasiman za ta iya faɗawa idan ta tafi ta barta a wani wajen. Yanzu da aka yi mata aure tun tana 'yar ƙarama, ai za ta iya zama a ƙarƙashin surukanta har sai ta girma sannan ta tare a ɗakin mijinta. Sannan shi ma ɗahirin zai iya cika duk wani burinsa na yin karatu da zamowa duk abin da zai zamo kafin Wasiman ta gama balaga ta mallaki hankalin kanta. Ko da bata sani ba, ta san dai rayuwar Wasima a nan gaba ba za ta sangarta a hannun wani jininta ba. Washe gari da sassafe suka bar garin suka doshi hanyar cikin garin Kaduna bayan an kammala komai na al'ada. Inona da ɗanta Kasimu da matarsa sai amarya da ango wanda har yanzu a cikinsu wani bai ce da wani uffan ba. Dan shi Tahir ya zame mai jiki, bai da sakin fuska da kowa, da wuya ka ga dariya akan fuskarsa, ko murmushi zai yi ba zai wuce na gefen baki ba. Shi wani irin murɗaɗɗen mutum ne da bai cika son magana ba, bare kuma zancen shirme. Yana da ƙarfi da izza, shi yasa a rayuwarsa yake mutuwar sanya makarantar sojoji, ya zama cikakken soja, amma fir iyayensa suka hana shi. Alhaji Kasimu da matarsa suka nuna likita kawai suke so ya zama. Amma san da suke waɗannan nasu yasa suka kasa yanke mai babban burin shi na son zama soja saboda son zuciyarsu. Shi ma a nasa fannin son da yake wa iyayen nasa yasa ya kasa yanke wa kanshi hukunci. Dan a duniya babu wani abu da yake tsananin ƙauna yake kuma daraja kamar iyayensa. Ƙaunar da yake musu ne yasa ya fara ƙoƙarin juyar da akalar karatunsa na zama likita, amma likitan sojoji. Wanda yana kammala secondary school ɗinsa a shekaru 16, ya samu scholarship mai kyau bisa ƙwazonsa a NEET exams da suka zana ni zuwa Military School India, HPSP, wato Health Professional Scholarship Program. Ita ta ɗauki nauyinsa tana biya masa kuɗin makarantarsa har ya kammala COS a cikin shekaru 4 kawai. Yanzu haka bai fi wata 2 da dawowarsa ba. Haka ma mahaifinsa yana ƙoƙarin nema masa wata dama a cikin NAMC, wato Nigerian Medical Military Corps Service, don yi shekara 2 medical function, wanda da ya kammala za su tura shi can USU, wato Uniform Service University of Health, inda zai karkare karatun nasa sannan ya dawo gida. Dukkanin wani jajircewa da tanadinsa a rayuwa, ɗansa Tahir kawai suke yi wa, shi ma dukkanin soyayya da biyayyarsa na ga iyayensa. Suna da burin bashi ingantacce kuma tsaftatacciyar rayuwa, wanda shi kaɗai ne Allah ya azurta su da shi a duniya. Mahaifinsa Kasimu bai da wata sana'a face sai da siyarwar motoci, ita kuma mahaifiyarsa malamar jami'a ce, amma yanzu tana ta ƙoƙarin shiga matakin Farfesa ne a fannin Mechatronics and Electrical Engineering. Wajajen bayan magariba suka iso cikin garin Kaduna, lokacin kowa ya gaji a cikinsu. Wasu makam tana tashar bacci, bata ma san inda suka dosa ba. A ƙofar gate ɗin wani babban gidan Kasimu suka yi hon. Gida ne mai kyau ɗan madaidaici, nan da nan mai gadi Malam Musa ya taho da gudu ya buɗe musu ƙofar. Dan da suka yi fakin, Tahir ya saɓule jikinsa ya shige can cikin ɗakinsa. Daga nan kuma babu wanda ya sake saukowa da shi. Yana shiga ɗakinsa ya faɗa kan gadonsa mai laushi wanda ke shimfiɗe da shuɗiyar zanin gado. A hankali yake murgina yana mai da gajiyayyen numfashin da yake fitowa daga can ƙasan ƙirjin shi.
Zuciyarsa sai buga take a tare da numfashinsa, kuma ya rasa ƙwaƙƙwaran dalilin faruwar hakan. Ya lura a duk yadda ya so ya mance da zancen auren nan a zuciyarsa, sai ya ga ya kasa. Yanzu shi kenan fa ya yi aure. Kwantaccen gashin kansa da ya yi baƙi ya yi lub, ya shafa a hankali cikin jan numfashi mai nauyi, ya furta, "What the fuck is happening?" ta ƙasan makoshinsa. Wani irin yanayi ya taso ya riƙa mamaye shi, yana jin wata malalaciyar nakasa a dukkanin gaɓoɓinsa. Sosai ya takune jar fuskarsa wadda ta yi kama da zai yi murmushi kuma kamar zai yi kuka a lokaci guda. Daga nan ya miƙe zuwa gaban wata 'yar firiza, ya miƙe ciki ya leƙa. Ya kai mintuna 2 a tsaye a wajen. Layi biyu ne mai ɗauke da ruwan roba wanda ya ƙarara, sai kuma Chapman an sha rabi an bar saura a ciki. Ruwan kawai ya saka hannu ya ɗauka, ya buɗe goran, sannan ya kurɓa kaɗan yana mai lumshe idanunsa, jin yadda sanyin ruwan yake bin jikinsa yana sanyaya shi. Bayan kowace kurɓa sai ya sauke ajiyar zuciya. Sai da ya sha mai isassa sannan ya mayar da gorar ya ajiye, ya miƙe ya shiga ban ɗaki. A cikin daƙiƙun mintuna ya wanka, ya biya sallolin da ke kan shi. Tuna wayarsa na kashe ya sa ya kunna ta. Dan dubawa kaɗan yayi, bai ga wani abu mai muhimmanci ba, sai kawai ya ƙara kashe ta ya jefar. Da kyar ya samu ya bacci, dan babu abin da yake sai juye-juye da tunanin auren da aka ɗora masa a yau. A ɓangaren wasu kuwa sai yau ta taɓa ganin babban gida wanda ya ƙera tunaninta. Yau duk ƙauyensu bata taɓa ganin irinsa ba. Da zuciyarta kawai take ta shagalin hira tana maganganu, kai ka ce nazarin wani abu muhimmi take yi. Gida ne irin na zamani, ya sha interlock, ga motoci a fake har guda ɗaya, biyu, uku. Sai da ta tsaya ta ƙirga su tas a cikin zuciyarta. Motoci guda uku ne har da wanda suka zo a ciki, wato huɗu kenan. Sai kuma jincen roba-roba da ta gani a gefe. Baki buɗe ta ce, "La, a gidan ma har da a caɓa?" Ta washe baki tana tunanin shikenan za ta riƙa zuwa gida tunda a mashin kawai ta ga ake shiga ƙauyensu. Sai kalle-kalle kawai take abinta tana leƙen wajaje da suka burge ta kamar wata wawiya. Da alama ta mance ma yau an ɗaura mata wani abu aure wai a kanta. Dan in za a yanka ta a yanzu ma ba za ta iya tuna afkuwar komai ba. Ƙarshe babban mai aiki kuma nanin gidan wadda suke kira da Bilti, ita ta kamo hannunta ta ja ta zuwa ciki, ta yi mata wanka fes, ta shafa mata mai, ta sa mata kaya. Nan da nan bacci mai nauyi ya sace ta. Don ko abinci ma bata tsaya ci ba. Washe gari da asubar fari Tahir ya farka ya fice masallaci sallah asuba shi kaɗai, dan yau baya jin zai iya jiran dad ɗinsa kamar yadda ya saba. Dan har yanzu ba su yi wani dogon hira akan lamarin aurensa ba, kuma ya san da maganganu sosai a bakin mahaifin nasa. Sai dai shi baya son su yi wata tattaunawa mai zurfi, dan shi bai wani damu ba idan har hakan zaɓin su ne, shi mai musu biyayya ne a kowane irin hali. Matuƙar auren ba zai hana shi cika burinsa na rayuwa ba. Guntuwar ajiyar zuciya ya sauke yayin da yake sauka a hankali daga kan matattakala. Jallabiya brown ce a jikinsa, ta sha karin guga ta masa ɗamas. A hankali yake taka alamar bai son kowa ya ji motsin fitarsa. Dan da ya alaula ya zauna a cikin masallacin bai ƙara fitowa ba. Sai wajajen 7 saura sannan ya dawo cikin gidan, ya sallama a ƙofar falonsu. Abansu na zaune da jarida a hannu ya amsa. Ya nemi waje ya zauna a ƙasa, sai yanzu ya lura da Innona da ta fito da shirin ta tsaf. Tana zaune a falon ita ma tana kallon TV tare da mahaifin nasa. Ba zai wuce suna tattauna ne akan lamarin auren nasa ba. Wani ɗan haɗe rai ya yi tamau, kamar bai taɓa dariya ba a rayuwarsa. Amma a baɗini zuciyarsa a datse take daga bugun da take yi. Sai ya ɗan ciza leɓensa a asirce, ya ɗan juya idanunsa, sannan ya ƙasa da su a miskilance. "Anana, kin tashi lafiya?" Da sauri ta amsa masa, "Lafiya lau Ɗahira angon jiya. Har an fito kenan?" Ajiyar zuciya ya sauke irin ta cikin wuyan nan, bai ce da ita komai ba. Ta hau ba da labarin shagalin jiya, da yadda aka tara musu kuɗi wajen gasar rawar ango da amarya da aka yi. Amarya ta samu 3,000 cas, ango kuma 2,500. Ta ci gaba da faɗin, "Sai dai ku yi haƙuri da shi fa, don na sallami 'yan biki. Kun san abin ba wai an shirya masa ba ne." Alhaji Kasimu yana ta murmushi, shi dai Tahir bai ce komai ba. Shi kansa ya san jin sallamarsa ne sa ta ƙara himma wajen maimaita maganar da suke yi na batun auren nasa. Hirarsa ma a sama-sama ta koma amsa tana jaddada masa cewar ta bar musu yarinyar nan marainiyar Allah. Ta ci gaba da faɗi, "Ni dai ba zama zan yi ba a nan, sai ku riƙe ta amana, idan ma kun zalunce ta Allah na kallon ku. Don haka zan tafi tasha anjima, motar Shaibu za ta biyo, sai ka ce ɗanka Ɗahiri ya ajiye ni a can." Alhaji Kasimu da ke satar kallon ɗan nasa ya ga ya sunkuya da kai ƙasa bai ce komai ba, ya ce, "Babu damuwa mama, ai gashi na yana jinki. My son, kana jin ta ko?" Kau da kai Tahir ya bai ce komai ba, sai ɗan gyara zamansa da yayi. Suna cikin tattauna haka sai ga shigowar matar gidan, hannunta ɗauke da flask ɗin ruwan zafi da wainar ƙwai da kayan karyawa. Farfesun kan rago ne a cikin kula da kayan tanɗe-tanɗe, an naɗe shi a cikin babban leda, wanda Innona za ta wuce da shi saboda yunwa, dan su kansu ba su san ina ta dosa ba daga nan.
Bayan Innona ta zauna ta karya, ta sassaka musu albarka tare da zuri'arsu. Ƙarfe 8 saura Wasima ta farka daga bacci, hannunta a baki tana ƙoƙarin tarewa gamemiyar hamma da ta taso mata. Har ta kai hannun nata baki sai kuma ta yi firgigit ta sauke hannun nata, ta hau tattaɓa jikinta, jinta du a jike da fitsarin da ta yi a kwance. Subhanallahi! Da mugun gudu ta sauka akan gadon ta riƙe ƙirjinta da ke bugawa da ƙarfi, fuskarta kamar za ta yi kuka ta doka salati. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na higa uku. Fitsari na yi? Ta tattaɓa gadon sannan ta tattaɓa jikinta. Ai, ashe fitsari na yi. Yau na higa uku. A hargitse ta jiyo cikin magagin bacci da muryar tsoro tana neman innonanta. Innono, ano. Cin karo da idon mutum a kanta ya sa ta yin tsit, ta koma baya a tsomare kamar wata ɓarauniya. Wata mata ta gani a gabanta sanye da riga da zani da wani baƙin hijabi. Gashi Allah ya zuba mata ruwan ciki. Gaba ɗaya sai ta ji hanjinta na curewa tsabar tsoro. Suna haɗa ido ta ji gabanta ya faɗi ras. Duk sai ta ji ta ruɗe. Duk damuwar ta fitsarin da ta yi musu akan gadonsu. Tana yi tana waige-waige. Wayyo Allah! Rabanta da ta yi fitsari a kwance fa yau ya kai shekara guda kenan. Amma me yasa yau ta yi kuma a gidan mutane? Sai satar kallon jiƙaƙƙen gadon nan take da gefen idanunta da suka furfuto. Tana yi tana damƙe zaninta da hannunta da ke ta karkarwa. Ƙiris ya rage Biltu ta fashe da dariyar yanayinta don sosai ta bata dariya. Cikin gyaran murya ta ce, ‘yan mata, har kin farka? Za ta yi magana Biltu ta katse ta cikin sauri. Na tashe ki ki sallah kin ce min wai to, har kin yi sallah kenan? Kanta ta saukar ƙasa ƙirjinta na buga pat pat. Ta rasa me ma za ta ce mata. Daga nan wani shiru ya ɗauke wajen. Murmushi kawai Biltu ta yi, sannan ta janye hannunta ta kai ta banɗaki. Cire kayanki, ta umarce ta, sannan ta soma haɗa ruwa mai ɗumi a cikin komin wanka. Da kyar Wasima ta kammala cire kayan nata, ta tsaya daga ita sai pant. Du ta kame jikinta waje guda saboda tsoro da kunya, jikinta duk rawa yake. Haka ta dunkule kayanta a hankali ta aje su kusa da wani empty bucket, tana ta kallon yadda ta jiƙa su da fitsarin cikin nisan tunani. Gyaran muryar matar ya firgita ta, ta ɗago kanta a firgice tana faɗin, na'am. Sai ta ga sabon brush a hannun matar tana buɗe shi. A hankali ta ce, zo nan ki maza ki wanke bakinki, sai mu tafi ko? Yadda ta yi magana da lallami ya sa Wasima ta gyaɗa kanta ba tare da ta yi niyya ba, ta ƙaraso kamar wata mai tsoron wani abu, ta tsaya a gefenta. Biltu ta kunna ruwa daga sink, ta miƙa mata brush. Tana yi tana kallon ta ta kammala da kanta. Sai kuma ta ji daɗi da ta ga ta iya da kanta babu wani kuskure. Bayan nan ta yi mata wanka suka jaddada alwala. Ta ɗauko ɗan ƙaramin towel ta ɗora mata, sannan ta jawo ta ta kawo ta cikin ɗakin, ita kuma ta koma ban ɗakin. Bayan kamar minti 5 ta dawo ta same ta inda ta barta a tsaye. Ba ta ce mata komai ba ta kalli gaban madubi. Miƙo min basilin. Babu musu maza ta je ta ɗauko ta kawo mata. Tana ajiyewa Biltu ta ɗan jawo ta kusa, sannan ta soma tsantsane mata jiki a hankali. Kana ta shafa mata man, ta mulke ta tas ta gyara ta. Ganin ta rintsa idanunta tana ƙanƙame jikinta ya sa ta sakin murmushi. Mamaki da fargaba ko duk suka cika ƙirjin Wasimi. A nitse Biltu ta kammala mata komai, ya rage saura ta saka mata kaya. Sai ga sallamar Innona ta faɗo ɗakin, fuskarta a murtuke. Tsaye Biltu ta miƙe da ɗan fara'a a fuskarta, ta ce, kaka, kar dai har an fito. Ki yi haƙuri saura ƙiris in kammala shirya ta. Ganin Wasiman fes-fes ya sa Innona ɗan sakin fuska tana washe baki. La, baiwar Allah har kun yi wanka? Kai sannin ki da aiki. Kar ki damu wallahi, dama ai ni ce mai tafiyar. Ita Wasima ina za ta je? Ai ta zo gidanta kenan. Ni ma zuwa ne da in ɗan yi jira a nan. Ina ni ina kallon kayan takaici. Allah ya baka jika mai shegen mulki? Kin ga na shirya zan tafi, wai ya kai ni tasha in samu in bi Shayabu. Shine wai sai na jira shi yayi wanka, kuma fa fes jikinsa yake. Kuma da na shinshina dandamalin rigarsa da zai wuce har ƙanshin inabi na je yana yi. Yau sai dai in hammatarsa ne bai wanke ba. Ke ni fa na lura ɗahirin nan fa akwai wulaƙanci. Dama fa shi haka yake, komai sai an jira shi. Neman yayi min kora da hali. To a gidan nan ni dai ina ƙara baku amanar ‘yata. Ku sa min ido a kan shi sosai, kar ya ga kamar sadaka aka bashi ita ya wofintar da ita. Da wata jar fuskar shi a wajen kamar an ja baya an kalli agogo. Biltu ta kwashe da dariya saboda yanayin magana tata ya zo mata da yanayin barkwanci. Ta ce, kai kaka, to kar ki damu da wannan. In dai wannan ne ai za mu kula da ita sosai. Ita dai Innona ta ci gaba da surutu abinta. Daga nan Biltu bata kuma cewa komai ba, ta janye zanin gadon da Wasima ta yi fitsari, ta wuce ban ɗaki da shi. Ta riƙa shi. Amarya mai fitsarin kwance? Da akwai matsala. Abokan hira. Shin ya rayuwar Wasima za ta miƙa daga nan?
Me ya hikimar Innona na aurar da Wasima a wannan lokacin? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum, abokiyar hira.